أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, barkamu da sake saduwa a wannan rana ta Juma'a, wadda ita ce Juma'a ta ƙarshe a cikin wannan shekara mai albarka. Daga ita kuma sai a aikin hajji da muke tinkara nan da kwana 3 insha Allah ta'ala, wanda huɗubobi da suke gudana daga bakin malamai ko da yaushe suna tarkizi ne akan abin da ya shafi ibadar mu da kuma yadda ya kamata mu tunkare ta, wanda insha Allah ta'ala a kyakkyawan zaton mu shine Fadilatu Sheikh Dr. Abdallah Aljuhani zai karkatar da wannan huɗubobi ne nashi zuwa ga wannan maudu'i na aikin haji da munasabarsa da haɗuwar da bayan Allah subhanahu wa ta'ala suka yi a wannan waje mai albarka, wanda ma'al asafi shadid muna ganin yadda aka sake takaita alhazanmu na bana, wanda gaba ɗaya adadinsu bai wuce mutum 60,000 ba, kamar yadda hukumar kula da aikin hajji ta ƙasar Saudiya ta ƙarara cewa ma'abota aikin hajjin bana ba za su wuce wannan adadi ba, kuma 'yan ƙasa ne za su kasance a wannan mashair na wannan shekara. Muna fata duk Allah subhanahu wa ta'ala amsa muna, ya karɓa mana, kuma ya ba mu ladan niyoyi, ya sanya mana a mizanin mu na alƙiyama. Fadilatu Sheikh Dr. Abdullah Aljuhani. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shirye da bayansa zuwa ga addinin musulunci, ya kuma datar da su, ya yi musu baiwa akan wannan ziyara ta ɗakin Allah mai alfarma, ya keɓance wanda ya ga dama a cikinsu wajen sauke wannan aikin hajji mai girma akan tsari. Allah ya karrama su, ya kuma karkare masu dukkanin kurakurai da kuma laifuka. Ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'ima da ya muna, ina kuma ƙara godiya gare shi akan abin da ya gabatar mana na taufiƙinsa da kuma baiwarsa. Na shaida kuma lalle annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne. Na shaida cewa Allah shi kaɗai ne wanda ake bauta, shi ne mamallaki kuma mai aminci. Na kuma shaida cewa lalle annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, mafi alkhairin malami kuma jagora. Allah ƙara salati ga bawanka kuma manzanka Muhammad da iyalan gidansa da sahabbansa wa'annan masu albarka. Ka ƙara salati taslimi mai yawa. Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah mafi girman tsoronsa, kuma ku yi gaggawa zuwa ga samun gafararsa da kuma yaddarsa. Ya ku taron musulmai, a cikin waɗannan kwanaki waɗanda suke tsalkakakku masu albarka, ga alhazanmu suna ƙoƙarin haɗa ina su ina domin zuwa ga aikin haji. Muna roƙa masu Allah da aminci a wajen aikinsu da kuma tafiyarsu. Allah ya karɓa mana da mu da su kyawun ayyukanmu. A cikin wannan tsari na musulunci wanda muka ga an yi ƙoƙari a cikin wannan gari wajen tabbatar da wannan tsari ba tare da an samu cuta ba, ga abin da ma'abota ilimi suka gabatar cewa lalle taron mutane da yawa yana daga cikin abin da ke kawo wannan yaduwar wannan annoba ɗin. Don haka ne hukuma wadda take mamlakar da Arabiyyar Saudiya ta karar da cewa a cikin ƙarƙashin jagorancinta, Allah ta'ala ya ƙara kiyaye ta daga dukkanin kuma jawo mata alkhairi, ya zama cewa sun sanya wannan ya zama tsari akan waɗansu mutane takaitattu. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana albarka a cikin bayansa, kuma ya tsare mu daga wannan annoba ɗin a cikin gaggawa ba tare da takaitawa ba, kuma Allah ya barkar da waɗanda suke cikinta. Ya ku taron musulmai, alhazan ɗakin Allah ana kiransu ga waɗanda Allah ta'ala ya datar da su zuwa ga wannan aiki.
Kuma ya rubuta musu wannan farilla ta aikin hajji a wannan shekara ta hanyar sauke wannan al'amari mai girma. Allah ya sanya hajji ta zama albarka mai girma da kuma mai yawan lada, ta haɗa abubuwa da yawa na gangar jiki da kuma ciyar da dukiya. Don haka ya zama cewa makomar lada da ake da ita shine kankarar zunubai da kuma samun kyakkyawan lada, da kuma Allah yana kankare abin da ɗan adam ya gabatar na kuskure. Ya zo daga Umar bin As, Allah ƙara masa yadda, yake cewa a cikin kissar musuluntarsa, wanda yake cewa yayin da Allah ta'ala ya sanya musulunci a cikin zuciyata, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo min, sai ya ce mini, ina ka ɗaga hannunka na dama in yi maka mubaya. Sai ya miƙa da hannunsa na dama, sai na miƙa nima, sai na ce masa alkhairi mai yawa. Sai ya ce man, me kake so? Sai na ce ina so in haɗa al'amurra guda biyu. Sai ya ce me kake so da haka? Ya ce ina so a gafarta mini. Sai ya ce baka san cewa musulunci yana kankar abin da ya gabace shi ba ne, sannan hijira kuma tana kankar abin da ya gabace ta, kuma haka nan aikin haji tana kankar zunubin da ya gabace ta. Iya hadisin ki ne ma Muslim ne rawaito na hadisi. Ya ku alhazan ɗakin Allah, a lalle aikin haji ɗaya ne daga cikin ƙa'idodi na musulunci wanda yake da ladubba da ayyuka cikinta. Yana daga cikin ladubbanta faɗin Allah ta'ala, lalle da Allah ta'ala ya ce aikin haji watanni ne sanannu, dukkan wanda aka farlanta masa aikin haji ya je yi ta kuma bai yi jidali ba, bai yi fasikanci ba, to ya sani cewa lalle Allah na karɓa masa. Kuma ku sani duk abin da ku yi na alkhairi Allah yana sane da shi. Ku yi tanadi, domin mafi girman tanadi shine tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah ya kuma abotan hankali. Don haka wannan aikin hajjin tana gabatar da ayyuka ne da kuma manganu. Yin abin da ke kuma na fasikanci shine yin abin da ke na ta'addanci. Jidali kuma shine tattaunawa tsakanin mutane akan abin da bai cancanta ba, wanda babu maslaha a kansa, har ya kai mutane zuwa ga husuma. Don haka ya ku bayin Allah, yana daga cikin aikin haji shine tsayuwa a Arfa a cikin wani lokaci, ko kuma mutum ya je can kafin dare ya yi a ranar 9, kuma mutum ya kwana a Muzdalifa, da kuma mutum ya yi jifa, kuma ya yi kwanaki ya kwana a cikin kwanakin ayyamu tashrik a Mina. Hakanan a yi ɗawafi kuma a yi jifa, hakanan a yanke farce ko kuma a yanke gashi ko kuma a yi saisaye. Hakanan yana daga cikin ladubban aikin haji shine komai Allah ta'ala ya shar'anta mana, kuma wannan ya zama kyakkyawan tsari a gare mu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ta'ala ya ce babu laifi a gare ku ku nemi falala a wajen Ubangijinku idan kun gama aikin hajjin ku daga Arfa, to ku ambaci Allah a wajen Mash'ar haram, kuma ku ambace shi kamar yadda ya shirya da ku da wannan, duk da cewa kun kasance kafin wannan kuna daga cikin mutane batattu. Allah ta'ala ya ce kuma sannan ku gangaro daga ta inda mutane suke kwaranyewa, ku roki gafara Allah. Lalle hakika Allah ya kasance mai gafara ne mai jin kai. Allah mun albarka da ni da ku a cikin littafin sa mai girma, ya amfani da mu da abin da ke cikin sa na ayoyi da ambato mai yawa. Ina faɗin wannan magana tawa ina neman gafara Allah mai girma da ni da ku daga dukkanin zunubi. Ku nemi gafara Allah, lalle hakika shi mai gafara ne mai jin kai ne. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, ya yi tanadi ga masu ambatan Allah masu yawa, mazanmu da matanmu, lada mai girma. Ina shaida babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai. Ya san abin da yake cikin sammai da kuma abin da ke cikin ƙasai, yana kuma sanin abin da ya kasance da abin da zai kasance. Allah ya isa ya zama mai ilimi akan wannan. Na shaida kuma lalle Annabi Muhammadu bawan sa ne kuma manzon sa ne, ya saukan masa littafi da hikima, ya kuma sanar da shi abin da bai kasance ya sani ba. Lalle hakika falalar Ubangiji ta kasance mai a gare shi mai yawa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare sa da kuma iyalan gidansa da sahabbansa, tsira da amincin Allah mai yawa mai albarka. Bayan haka, yana daga cikin wannan kwanaki guda 10 Allah ta'ala ya girmama ladarsu ya kuma ɗaga matsayinsu. Su ne a cikinsu akwai yawmul Arfa. Wa ya sanar da kai me ake nufi da yawmul Arfa? Imam Muslim ya fito da hadisi a cikin littafinsa daga Aisha, Allah ƙara mata yadda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tana cewa Babu wata rana wadda aka Allah ta'ala yake yanta bayi daga wuta zuwa aljanna irin ranar Arfa. Lalle wannan ranar Allah ta'ala yana kusantowa, sa'annan ya dinga yi ma mala'iku albishir da cewa yana ce masu me waɗannan suke bukata. Rana ce ta gafar zunubai da kuma yin afuwa akan kurakurai, kuma rana ce da Allah ta'ala yake mubaha ga bayansa ya yanta su daga wuta. Rana ce wadda Allah ta'ala yake cika dukkan wanda yake neman gafara Allah a ranar Allah ke mai gafara. An sunnanta muna yin sunna ta aikin yin azumi a wannan rana ga wanda ba mai aikin hajji ba. Ya zo riga hadisi Abu Qatada, Allah kara masa da cewa lalle ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa azumi a ranar Arfa yana kankar zunubin shekara 2 war ta gudana da kuma war take gaban mu. Sannan ranar Ashura kuma yana kankare zunubin shekarar ta gabata ne. Imam Muslim rawaito wannan hadisi. Haka nan kuma ya ku bayin Allah, ake buƙatar a yawaita ayyuka na alkhairi a wannan rana domin aiki na ƙwarai a wannan ranar ta fi jihadi. Kuma wannan ranar Arfa din ta kasance rana ce wadda Allah ta'ala ya zaɓe ta ta kasance mai albarka. Babu kuma wata rana da ta kai wannan, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana cewa babu wata rana a cikin ranaku wanda aikin kirki yake kai masoyuwa wajen Allah a irin wannan kwanaki da muke da su guda 10. Suka ce, ya Rasulullah, hadda jihadi fi sabilillah? Sai ya ce na'am. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kware kuwa, hadda jihadi fi sabilillah, sai dai mutumin da ya fita da ransa da dukiyarsa kuma bai dawo gidansa da komai ba. Imam Tirmizi ne rawaito hadisi. Imam Al-Hafiz Ibn Rajab, Allah masa rahama, yana cewa yayin da Allah subhanahu wataala ya sanya a cikin zukatan muminai soyuwa zuwa ga wannan ɗaki na alfarma, kuma babu ba kowa bane yake da iko ya je ga wannan ɗaki na Allah subhanahu wataala ba, sai Allah ta'ala ya farlanta ma wanda za su iya yin aikin haji sau ɗaya a shekara a rayuwarsu, ya sanya su kuma ya zama cewa Allah ta'ala ya sanya tsakanin wanda suke tsaye da wanda suke zaune. Dukkan wanda ya je aikin haji a kan wannan shekara, to ya yi aiki a cikin wannan, to yana daidai wanda lada sau 10 wanda ba wajen jihadi ba. Hakanan Allah ta'ala kuma ya sanya su zama kwanaki ne masu albarka, duk da cewa duk wanda ya aikin kirki a ciki to ya fi jihadin ma a cikin taimakon addinin Allah, duk da abin da yake ɗauke da jihadi na falala da baiwa da kuma zaɓar wanda Allah ta'ala ya ga dama akan wannan. Amma duk da haka babu wanda ya kai mutumin da ya kai wannan lada ga wanda ya aiki a cikin wannan kwanaki. To me ya kai hasarar mutumin da kuma ya kasa yin ayyuka na alkhairi a cikin wannan kwanaki? Ba ku da masu tunani ne? Ba ku da masu izin wazar da ku ne? Duk da cewa dan adam yana da buƙatar a tunatar da shi a cikin wannan kwanaki masu albarka. Kuma musulmi namiji da yar uwa musulma su yi ƙoƙari mu samu mu yi addu'a a cikin wannan kwanaki wanda Allah subhanahu wataala yake ba da dama a kansu, kuma mu roƙi Allah ta'ala gafara da kuma rahama, kuma ku roƙi Allah jalla wa ala abin da yake ɗauke da shi, abin da ya halatta muku. Kamar yadda muka sani wannan, mun sani cewa addu'a a ranar Arfa Allah ta'ala yana karɓar ta gaba ɗaya insha Allah tabaraka wa ta'ala. Lalle haƙiƙa a cikin addu'a Allah ta'ala baya son ta'addanci, kar mu yi abin da Allah ta'ala baya so. Sa'annan mu sani cewa ya Ubangiji ta'ala ya umurce mu da kansa abin da ya fara da kansa. Allah ta'ala yana cewa a cikin maganarsa, lalle haƙiƙa Allah da mala'ikunsa suna salati ga annabi. Ya ku wanda suka kasance masu imani, ku yi salati taslimi ga wannan annabi mai girma wanda Allah ta'ala ya aiko muku da shi. Ku yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya mun salati guda ɗaya, lalle hakika Allah ta'ala zai mai guda 10, guda 10 madadinta, kuma ya kankare mai zunubansa guda 10, ya daga mai darajarsa guda 10. Allah ka sanya salatinka da rahamarka da albarkarka ga wannan jagoran manzanni kuma shugaban masu tsoron Allah, cikamakin annabawa, Muhammad bin Abdullah, bawan kuma manzanka, shugaban shari'a, shugaba kuma wanda yake na rahama kuma manzon rahama. Allah ka sanya shi ya zama ce mai ceto a gobe alƙiyama a muqam Mahmud, a na farkon mu da kuma na ƙarshen mu. Ka yadda da khalifofinsa guda huɗu, wayannan shiryayyun shugabanni ɗin nan wanda suka tafiyar da rayuwarsu a cikin shari'a kuma suka yi hukunci da ita, Abubakar da Umar da Usman da Ali Da sauran sahabbai gaba ɗaya, da wanda bi tabi'ai, da wanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa tashin kiyama. Allah ka taimaki musulunci da musulmai, ka kaskantar da wanda ya kaskantar da musulunci da musulmai. Ya Allah, sanya wannan gari ya zama amintacce da mai kuma ruwan sama da sauran garuruwa na musulmai. Ya Allah, Allah ka gafarta mu musulmai maza da musulmai mata da muminai maza da muminai mata, rayayyunmu da kuma matattunmu. Allah ka warkar da marasa lafiyarmu da marasa lafiyar musulmai, ka tsare likitocinmu ya Allah da masu taimaka musu, ka ba su kariya, ka daga darajarsu. Allah ka daga darajarsu, ka ɗauke mana kuma wannan annoba ya Ubangiji masu rahama. Allah ka taimaki sojojinmu, Allah ka taimaki sojojinmu wanda suke bakin iyaka. Allah ka daidaita da harbinsu, ka tabbatar da gadiginsu, ka taimake su akan maƙiyansu da maƙiyansu ya Ubangiji gaba ɗaya. Allah ka tsare alhazanmu, ka tabbatar da su akan aikin nan da za su yi na ibada. Allah ka karɓa masu, ka mai da su gidajensu zuwa ga iyalansu na masu aminci da samun lada ya Ubangijin talikai. Allah ka data da shugabanmu Hadim al-Haramain Sharifain, Allah da shi da yarimansa da abin da kake so kai da shi, Allah ka riko da makokar kawunan su na abin da ke nagarta. Allah ka data da dukkanin jagorin musulmai da abin da ke na alkhairi da kuma maslaha. Allah kai ne Allahu la ilaha illa anta, kai ne majibincin lamari, mu ne mabukata gare ka, ka saukan muna da mamakon ruwa daga sama, kar ka sanya mu daga cikin wanda ake yanke mai. Allah, Allah ka datar da mu, Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu. Allah muna neman gafara ka, kai mai gafara ne, ka sauka mana da mamakon ruwa daga sama ya Allah, ya ubangin talikai. Allah mun zalunci kawunan mu, in baka gafarta mana kai mana rahama ba, za mu kasance daga cikin bayi khasararru ya Allah. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kuma kyakkyawa a lahira, ka tsare mu kuma daga azabar wuta ya Allah. Ya ku bayin Allah, lalle haƙiƙa Allah yana umurtar mu da adalci da kyautawa da kuma ba wa makusanta haƙƙinsu, yana hana mu akan alfasha da abin ƙi, yana muna wa'azi akan wannan. Wala Allah za mu ambata, ku ambaci Allah mai girma sai ambace ku, ku gode masa akan ni'imominsa da falalarsa sai ya ƙara muku. Lalle haƙiƙa ambatan Allah shine mai girma, kuma haƙiƙa Allah yana sanin abin da kuke aikatawa. Anan fadilatu Sheikh Dr. Abdullah Ibn Awad Al-Juhani ya tsaya da wannan huɗuba wadda take bakan damiya, ya wajahar da mu akan abin da ya shafi wannan kwanaki da muke cikin su guda 10 masu falala masu girma waɗanda ba mu da irin su. Sannan kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu wani aiki da mutum zai a wani kwanaki da ya kai darajar da mutum zai yi a cikin wannan kwanaki masu albarka. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, hada jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah? Ya ce hada jihadi ko wajen ɗaukar kalmar Allah, sai mutumin da ya fita da ransa da dukiyarsa amma bai dawo gidansa da komai ba, ma'ana yayi shahada a wancan wajen, to shine mutumin zai iya daidai da wanda ya aiki kyawawa a cikin wannan kwanaki da suka rage muna guda 10 nan masu albarka, wajen karatu alkur'ani da zikiri da hailala da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam da sadaka da kuma kame harshe da karanta sabo da yin abubuwa wanda suke na nagarta a cikin wannan kwanaki. Haka nan mun sani kwanaki ne na aikin haji, da abin da ya rage mana watakila gobe ko jibi alhazanmu za su fara fita domin gabatar da wannan aikin haji da yake mai albarka, ɗaya daga cikin rukunai na wannan addini mai girma. Kamar yadda muka ji mala ya ja hankalinmu da cewa lalle takaitattun mutane ne bana Allah ta'ala ya datar da su da yin aikin haji mutum 60,000. Muna fata Allah ta'ala ya karɓa musu, ya sanya a mizani. Allah Ubangiji ya yafe, ya muna gafara a cikin dukkan kurakuranmu. Niyyar da muke da ita ta ziyarar ɗakin sa mai albarka da Allah bai ba mu dama ba wannan lokuta, Ubangiji Allah ya ba mu ladan niyya, Allah ya ba mu ladan niyya kuma ya yafe mana, ya gafarta mana, ya sanya mu daga cikin bayi nagartattu waɗanda ake amsa musu addu'o'insu a koda yaushe. Ya Ubangiji Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka ji kanmu, Allah ka sanya mu daga cikin bayinka nagartattu. Ya Ubangiji Allah ka yi mana rahama. Allah alhazanmu da suke bakin aiki yanzu, Ubangiji Allah ya karɓa musu, Allah ya karɓa musu, Allah ya sanya musu a mizani na hasanat. Ya Ubangiji Allah ka yafe mana dukkanin kurakuranmu, ka sanya mu daga cikin bayinka nagartattu. Wa akhir da'awana anil hamdu lillahi rabbil alamin. A madadin fadilatul Sheikh Dr. Abdullah ibn Awad Al-Juhani da ya gabatar mana da wannan khutba, ni da na fassara na gabatar Abdul Muttalib Muhammad Awal Gusau nake cewa Allah ta'ala ya ba mu ikon yin azumin Arfa, Allah kuma ya yafe mana kurakuran mu, ya ba mu ladar da a cikin ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.